Musulmi suna iya shiga cikin wurin bautan Kirista, kuma Kirista suna iya shiga cikin wurin bautan musulmi. Musulmi yana iya shiga coci nake so in faɗa, sannan Kirista yana iya shiga masallaci. Kuna ji na? Kwanakin baya waɗanda suke bin Facebook za su ga lokacin da aka yi ta yin wani debate a lokacin da ɗan takarar shugaban ƙasa na Najeriya yanzu ya je coci. Aka yi ta maganganu cewa mai zai sa ya je coci, shi kuma zai yi kaza. Sai ne wani rubutu mai yawa a cikin Facebook, waɗanda suka karanta sun karanta, wanda nake nuna abin da yake nuna halalcin musulmi ya shiga cikin coci ba laifi ba ne. Ga kaɗan daga ciki. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kansa ya ɗauki Abdullahi ibn Mas'ud suka je suka yi wa'azi ma waɗansu daga cikin Ahlul kitabi, kuma ya shiga cikin cocinsu. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya rawaito shi, Imamu Hakim ya rawaito, kuma hadisi ne ingantacce. Sannan mun ba da misalin hadisin da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim na Ummu Salama, matar manzon Allah sam, da tace ta shiga coci a Habasha kuma ta ga abubuwa, har ta zo tana ga wa Annabi sallallahu yanda coci yake. Manzon Allah shi bai taba ganin coci ba har ya bar duniya, amma ita take ga masa ga yanda yake. Kuma manzon Allah sallama yake inkarin abin da ake a ciki na bautan wannan gunkin da suka sa din, amma bai yi inkarin, bai ce me yasa kika shiga coci ba. Daga ciki mun kawo hadisi, mun kawo athar abin nan, hadisin da Bukhari ya ruwaito shi mu'allakan a cikin Sahih Bukhari, ya sami shi babu salati fil kanisa, babun da yake nuna halalcin kayi sallah a cikin church a cikin Sahih Bukhari. Ya kawo kuma riwayan Abdullahi ibn Abbas cewa yana yin sallah a cikin coci sai dai in a cikin cocin akwai gunki. In babu gunki a cikin coci yakan yi sallah a ciki. Abdullahi ibn Abbas kuma kowa ya san shi. Mun kawo misalin Sayyidina Umar a lokacin da aka yi fathu Sham, aka buɗe ƙasar Sham, ya zama tana ƙarƙashin musulmi, kuma wanda galibin su Ahlul kitabi ne, wanda akwai Yahudawa akwai Kiristoci. Cewa Sayyidina Umar ya tashi da kansa suka tafi ƙasar Sham. Da suka je ƙasar Sham, wanda lokacin shine khalifa, wanda kuma kusan a lokacin shine shugaban duniya, don lokacin kusan musulunci ya yi conquering mafi yawa, kusan 2/3 ɗin ƙasashen duniya duka suna ƙarƙashin Umar ne. Kusan shine shugaban duniya duka. Amma ya je Sham, sai Kiristoci suka ce muna gayyatar ka khalifa, ka zo cikin church, za mu yi maka walima, za mu yi maka liyafa. An fahimta? Aka aika masa da waɗansu daga cikin manya-manyan Kiristoci suka je suka isar. Sai Sayyidina Umar ya ba da uzuri ya ce ni ba zan samu zuwa ba, amma zan yi honoring din invitation ɗinku, bari in tura deputy na. Sai ya aika da Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce ka je ka wakilce ni. Ya ɗauki wasu daga cikin sahabbai suka tafi suka shiga cikin church kuma suka ci abinci tare da su. Wannan Ibnu Qudama ya kawo shi, wanda Ibnu A'id ne ya rawaito shi a cikin Futuhu Sham, kuma Ibnu Qudama ya inganta wannan riwaya. Sannan Ibnu al-Qayyim ya faɗa cikin Ahkamu Ahli Dhimma cewa Abdullahi ibn Ahmad ya ruwaito cewa daga cikin sharuɗan da Sayyidina Umar ya rubuta musu a wancan lokacin na da yake sun faɗa ƙarƙashin gwamnatinsa, ya ce shine za ku bar cocinku ya zama accessible ma duk musulmi in yana so ya shiga. Wani ya nuna cewa wato ba tsananin gaba ba ne, tunda har za a iya sawa ya halatta ka shiga cikin cocinsu.